Ni fa ba ƙaramin daɗi na ji ba da aka soke lefe.
Ai in dai adalci za a yi, su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin.
Ga mu biyu, an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsake.
Ƙwarai kuwa, ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu.
Wanne kenan?
Ku sha, za ku bani labari.
Ka san mai kamiya zaɗan waye daɗi gare shi, wannan ba ƙarya, sha shayi za a samu ƙarfi.
Na fa miƙa tallata hajar ma'ana. A jama'a, mun ƙware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishayi, wannan ganyen shayi ɗan Maka ne ko ɗan Sudan ne?
A nan Kano ake yin sa, ingancinsa yasa ake rububinsa.
Da Allah, ya za a yi mu samu mi dillancin wannan ganyen shayi?
Zan kai ku hau wajen.
In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y.
Z&Y Black Tea, farin cikin iyali.
Z&Y Black Tea.
Ni ɗan kasuwa ne da nake sayar da kayan maza da na mata. Ga rana, ga ƙarancin customers, ga kuma azumi.
Albishirinku mutanen Kano da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Na kawo muku labarin Eid Bazaar.
Shin menene Eid Bazaar?
Eid Bazaar kasuwan baje kolin kayan sallah irin ta farko a tarihi.
Za ku samu dukkan nau'in kayayyakin sallah daga kan na sakawa har zuwa na amfanin gida.
Shin ta yaya Eid Bazaar zai taimaki ɗan kasuwa irina?
Kamfanin Sukwal sun ƙirƙiro da baje kolin ne domin ƙanana, manya da matsakaitan 'yan kasuwa da suke sayar da kayan sakawa da na adon sallah. Za ka kama shago da ₦100,000 kacal ka baje hajarka tun daga ƙarfe 12 har 11 na dare.
100,000? Har kwana 2? Tabbas na samu damar da zan baje kolin hajata a Eid Bazaar saboda kwastomomina.
Akwai rumfuna da wuraren buɗe baki ga 'yan kasuwa da kuma kwastomominsu. Za a yi baje kolin ne daga 30 zuwa 31 ga watan March 2024. Amina Event Center, Number 6 Lodge Road, Kano.
Eid Bazaar,
kasuwanci tare da yawon buɗe ido.
Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi nake gaya maka, yanzu nan na samu labarin cewa wai kasuwa ta faɗi warwar. To yanzu ya za a yi kenan wurin sallama direban nan? Ka san fa idan ba ku sallama direban nan ba akwai matsala, dan zai dinga ganin baki na.
Yanzu kai Bugaga, ba damuwarka direba. Mu ba matsalarka ba ne, asaran da muka yi ba matsalarka ba ne. Kai matsalarka kawai direba.
Ai dole ne a biya shi, tunda a kasuwa shi ba shi da asara. Dole ne a biya shi haƙinsa.
Allah ya tsine maka Bugaga. Allah ya tsine maka. Banza, katon banza, katon wofi. Ka samu mu shiga harka tsamo tsamo, kai ka ingiza mu fa, sannan mu yi asara kuma ka nuna mana kai baka damu ba.
Yanzu ni kake zagi Ilu? Yanzu lalacewar tawa Ilu hatta kai kake zagi na haka?
An zage ka, katon banza, katon wofi, dan caca kawai. Mu ma wallahi laifin mu ne ma da muka ɗauki shawaran ɗan caca.
Kada ka sake ka dawo inda nake. Ina mai tabbatar maka idona idan ka sai na yi kulikulin kubura da kai. An gaya ma gwari ƙarya ce? Kai da duk zaman da kake a kasuwan baka san kasuwar tana sama tana ƙasa ba? Ya Ilu, ni na kai kasuwa fata kaya Fatakwal, kayan suka lalace suka cika a kasuwa, sannan kuma kayan suka zo suka karye? Ai ba laifina ba ne. To ina mai baka shawara, kada ka sake ka zo inda nake. Idan ka zo inda nake Ilu, ba za ka ga da daɗi ba kuma za ka ji da daɗi ba.
Ai Bugaga, ya zama dole ma mu haɗu da kai. Ya zama lalle, ya zama tilas, tunda dole sai ka biya mu asarar da muka. Wai Bugaga, Baka san cewa idan asara ta yi yawa tsoro ma fita yake a zuciyar mutum ba? Na rantse da Allah bugaga, ni na fika matsuwa ma mu haɗu da
Shikenan Ilu, tunda ka ci haka, dan Allah duk abin da kake Ilu, kai ka tashi ma ka zama tsuntsu ka zo ka haɗu da ni.
Ibilu, dala ban ni ma gaggaya masa magana. Hello?
Yanzu Raba, kai ma har da kai?
Eh, hadda ni ɗin. Dan iska mai zubin Yahudawa. Idan mun haɗu karka bani da rai ni ma, karka bani da rai ka gani, karka bani da rai.
Ai ni ku biyu kun man kaɗan. Ina son ku ƙaro wa'yansu saboda lokacin da zan tumar musaku yayi. Yan raina hankali kawai. Yaran nan ba san ba a latsa na zauna lafiya ba, amma ku za su gane kuransu. Za su san sun taɓo gidan rana.
Ga kai da wa kuke waya ne haka?
Ta tallawari da Allah, an gama ina harka da barayi ne.
To bugaga, da barawo da ɗan caca suna da wani maraba ne?
Eh, me kace? Me kace? Me kace?
Eh?
Za ka tsaya mana. Da ka gane kuranka.
Bugaga. Biyo ni za ka yi.
In bi ka a ina? Ai zuwa za ka yi. Mu haɗa ƙirji da ƙirji ni da kai a matsayin mu namiji da namiji. Ba a nan kake kwana ba? Za ka dawo. Ka yi gudu ka tafi duk inda za ka, amma za ka dawo gidan nan.
Biyo ni za ka yi. Mu gani za ka iya kama.
Ni kuma cewa ne kai namiji ne ai. Za ka dawo kuma ni da kai za mu haɗa ɗakin nan. Ka gama duk rashin mutuncinka, ƙaramin yanyan kawai.
Bugaga!
Wai me haka? Dala ka rana cikin daga Haba Allah.
Sace shi mana.
Dan me zan shi idan zan sace bayan da haƙi na aure?
Kai direba. Kai direba, sake shi, sake shi kaji. Hakuri za ka yi direba. Wannan ba su fi ka asara ba ne ne? Mutane da sun zuba dukiyansu a ciki da jarinsu. Ba su fi ka asara ko baya kun fara wannan sana'a ba?
Tun jiya. Tun jiya muka ɗebo kaya, kwana muka yi muna tafiya a hanya.
To kai hakuri, kai da zaka gode ma Ubangiji ma. Sun motanka bata lalace ba kuma sun baka kuɗin mai da zaka zo.
Kuɗin mai kawai, kuɗin mana ma nan, kuɗin man na ma da bai fito ba. Kuma sun karɓi kuɗi a hannuna, ga kwati da na sanar 300 duk suka ƙara shi a kira.
Kai hakuri.
Mun ban maka gaba ɗaya. Mun ban maka gaba ɗaya.
Lokaci. Kyale su. Ba sun ce sun ban maka ba? Eh? Mu za mu baka shawara. Me kyau ma yanzu ni zan tafi Kaduna. Za mu baka shawara.
Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema baya kawo samu.
Rabe, Yanzu me abin yi? Ba mu da ko sisi. Babu kuɗin motan da za mu koma. Babu na abinci, babu na ko sayan ruwa, menene abin yi?
Ilo. Ba gaskiya ina fara tunanin ƙauyenmu. Sannan jikina yana bani cewa tun farko Allah mun yi kuskure da muka bar gida. Mun yi kuskure.
Yanzu ni ba wannan ba ne damuwa na. Ya za a yi mu koma gida?
Tunga?
Tunga kuma. Kano dai.
Oh, ani gaskiya daga nan ba zan birki ko ina ba sai ƙauyenmu. Haba.
Rabe, za ka koma a huhun mu a hu kenan. Babu taro ba sisi, babu riga mai kyau, ko tsaraban biredi babu. A ba Rabe.
A to yaya za mu yi?
Ya za ka yi Rabe? Ai wallahi da na koma Tunga babu kuɗi, babu ko taro, babu ko rigan kirki. Na rantse da girman Allah gwamma in mutu wajen nema. Ba ka duba kai irin dariyar da za a maka. Ka fito nema, ka koma babu ko sisi. Kai sai ka ce ma baka san mutanen ƙauye ba. Na rantse da Allah idan aka so ma nuna ka da baki, ana raɗa ana zunɗe. Na rantse da Allah ka gwammaci kiɗa da karatu. Ka shiga tarihin mutanen da ba su da rabo a duniya kenan. Ka sayar da awakinka, ka sayar da duk dabbobinka, ka shigo duniya saboda neman kuɗi, ka koma kuma gida babu ko taro, babu ko rigan arziki. Ni kuma mahaifina ya sayar da rabin gonan shi, ya bani kuɗi in taho in yi jari. Na dawo gida babu mudun hatsi ko ɗaya. Haba Allah kiyaye, wannan wani irin takaici ne.
Ilu, Ilu, Ilu. Duk abin da ka faɗa haka ne. To ai kasuwar ce ta ƙi mu, ya za mu yi? Kasuwanci ya ƙi mu.
Ta ji karɓar mu. Me ma aka fara? Me aka yi?
Ai yanzu ma muka ɗaura ɗan ba ai.
To da wani jarin za mu yi?
Jari kuma? Manya-manyan masu kuɗi da ka sani na duniya, waye ya fara kasuwanci da jarin shi nashi na kanshi? Ai wahala suka yi, suka yi zufa, suka tara jarin, suka yi kuɗi. Kaga Rabe, tashi mu tafi mu je gurin masu manya-manyan motocin nan mu nemi alfarma. Na san ba za a rasa motan zuwa Kano ba. Ka san duk duniya, duk inda kake a duniya ba ka rasa motan zuwa Kano.
Kai Ilu, ni yanzu daga ganin ma fa wallahi yunwa nake ji, magana ta gaskiya kenan. Gara mu tafi daga cikin garin nan ko dan bara ne mu samu da mu ci tukunna, amma aba.
Bara Rabe, bara. Allah kiyaye, wallahi ban baro tun ga dan in yi bara in ci abinci ba. Tashi mu je da Allah.
To ya za mu yi?
Allah kiyaye. Tashi mu je Rabe.
Ilu.
Wallahi da kai daɗe, Kano muke so mu je, amma ba mu da kuɗin mota. Shine muke so a taimaka mana a ɗaura mu koda a saman kaya ne.
To ku yanzu banda abun ku, yadda rayuwa ta lalace, duniya ta zama abin da ta zama, ba wanda isan ku ba a san ku ba, haka kawai ku hau motar mu ku tafi wani guri ku ja mana musiba. Kuna da katin ɗan ƙasa?
Eh, muna da shi. Ina da shi, amma ni nawa na baro ta a Kano.
Eh, ni nawa na bashi a Tunga.
To gaskiya zan gaya muku gaskiya, babu wani direba da zai iya ɗaukan ku. Ba wanda zai yarda da ku ya ɗauke ku.
Wallahi, wallahi 'yan ƙasa ne mu.
A'a, wannan da ganinsa ba ɗan ƙasa ba ne.
Ya maka kama da mutanen wani ƙasan ne?
Ka san na yi yawo da yawa, na zagaya Gambi, na Gambiya na je, amma da ganinsa kama ma yake mun ni da 'yan Gambiya.
Wallahi ɗan ƙasan nan ne shi.
A'a, ba komai. Rayuwa ce wato yanzu in dai kana neman taimako sai a maka wulaƙanci kowane iri, sai a surfa maka magana ka haɗiye ta, ba komai. Ba komai.
A'a.
Ba.
Alaikum. Haji Umar.
Husaini.
Dan Allah a zo a loda min kaya a motata in tafi dan Allah.
Mafitau! Ina yaran nan ne? Ka ji ko? Suna can suna loda kayan Alhaji Abu Bajat. Abinda za a yi, ko ka bari su gama, ko kuma ka nemo wasu wanda za su yi maka lodi.
Ga mu. Wallahi za mu iya.
Me ya haɗa ku da ɗora kaya? Jikinku kamar babu ruwa babu jini. Me ya kai ku?
Yunwa ce, yunwa ce wallahi. Ana sama mana shinkafa da wake wannan ta 300 300 da ledar ruwa ɗaɗɗaya, wallahi za mu dawo hayyacinmu.
To ku tafi ku ci abincin mana, a basu in za su iya. Ku je ku ci abincin ku dawo mu fara da Allah.
Ranka daɗe, matsalan guda. Ba mu da ko sisi, a ranta mana, idan mun gama sai a cire a cikin kuɗinmu.
Ba su zo su ɗora, Allah ya taimake ku. Wala Allah hakan ya sa ku samu motar tafiya. Kun tabbatar da ku iya ɗora kayan nan?
Insha Allah.
Kun tabbatar za ku iya ɗora kayan nan? In aka samu matsala ranku zai ɓaci.
Ba komai.
Rabe, mu je mu nemi.
Ina za mu samu to?
Kaga. Dan Allah ku je ku ci abincin nan da wuri ku zo mu dora kayan nan. So nake na bar garin nan wallahi.
To kun san gurin da za ku je ne cin abincin?
To.
Ina za mu je?
Ku bi nan. In ka bi nan, ka bi wannan layin, za ka samu duk abincin da kake so a gurin.
Za mu samu tuwo a gurin?
Babu abin da babu, har ɗan wake akwai.
To shikenan.
Ko har ɗan wake akwai.
Dan zai fi riƙe ciki tuwon. Mu je, mu je.
Kaga to da Allah Haji Umar, idan suka dawo ni ina wajen motar. Dan Allah su zo mu dora motar.
To shikenan, yanzu bari in samu wanda za su ƙaru dan su ɗora ma gaba ɗaya.
Ba naka ne ba, hakin da ka raina sai ya tsone idan ka. Zafin nema baya kawo samu. Zafin nema baya kawo samu.
Ikon Allah. Bawan Allah. Bawan Allah. Wai a nan zaka kwana ne?
Hajiya, al'amarin ne yake cike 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 da ban tsoro. Kaya ne da ni a motar nan nawa cike makil da kaya.
Amma na ce ka sayar min da ɗaya kaƙi.
Hajiya, na sayar miki da ɗaya. To sauran in yaya da su kwando 150 a cikin mota.
To ai sai ka shiga cikin kasuwa, ka sa yara su sauke maka, ko baka sayar ba ka rabu da kaya ai.
Eh, haka ne. To amma Hajiya, sauke kayan ma in za ka sauke sai ka biya. Ga kuma ƙona min mota zan yi zuwa har kasuwa. Da wani zan mutum zai ci, Hajiya.
Zafin nema baya kawo samu.
Salamu alaikum. Lafiya?
Lafiya.
Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba.
Let's go.
Me kika gaya musu?
Sirrinka. Koma ka zauna, yanzu za su kawo maka.
A sha shayi ZNY Black Tea mai daɗi. A sha shayi ZNY da daɗi ga sauƙi ya bani ni tun farko.
Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. Z&Y Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki.
Ku kulla halaka da ganyen shayin Z&Y Black Tea.
A gidajenku da kuma ofisoshinku.
Z&Y Black Tea.
Farin cikin iyali.
ZNY Black Tea.
Hello Billy, wai kina ina ne? Kin san cewa in ban samu na fita yanzu ba, in yara na suka dawo daga Islamiyya ba zan samu daman fita ba. Ki zo mu je inda za mu mana. What? Like kina ina? Kasuwa? Me kike yi a kasuwa dan Allah Billy? Siyayyar sallah. Mutane sun yawa. Baki da labarin Sukwad za su kawo mana Eid Bazaar Kano? Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo in baki labarin abin da yake tafiya. Shi yasa nake yawan gaya miki ki dinga staying up to date, Hajiya. Ki zo, ki zo in baki labari. Kwarai da gaske, ki bar kasuwa nake manta da kasuwan nan. Kwarai da gaske, Sukwad sun kawo mana Eid Bazaar wanda za a yi 30 da 31 ga watan March 2024 a garin Kano a Mina Event Center. Mutane za su ce, Mansura, me kuma Eid Bazaar? Wato Eid Bazaar baje koli ne da aka kawo mana garin Kano domin mu je mu yi siyayyan sallah cikin sauƙi. Ba a bar maza ba, ba a bar mata ba, ba a bar ƙananan yara ba, ba a bar infant ba. Wato duk abin da kike so ki yi siyayya, ko naki ko na 'ya'yanki ko na mai gida, za ki same shi a Eid Bazaar ɗin nan da za a yi ranar 30 da 31 ga watan March 2024 a Mina Event Center. Kar ku sake a baku labari.
Zafin nema, ah, zafin nema.
Mun gama, Alhaji.
Har kun gama?
Mun gama.
To amma ya kamata a je a ɗan wanwanke fulawan mana.
A gwamma dai mu zo a haka saboda ka san irin wahalar da muka sha.
To duk da wahala kuka illa iyaka in ɗauki kuɗin ku, haƙƙin ku in baku. Shin buhu na ma kuka lalloda?
Wannan ya zo buhu 165, wannan ya zo buhu 150, ni da mu dai mun zuba.
Kun zuba me? Guda nawa gaba ɗaya? Ni abin da nake so guda nawa kawai gaba ɗaya nawa ne in ɗauko kuɗin ku in baku haƙƙin ku kawai.
Buhu guda 600 ba ɗaya. 30 30 so 600 an.
A'a. So 600 ko so 600 ba ɗaya.
To ba za a cike ba.
Ba zan iya ba. Nan ka cire 30, can ka cire 10, can ka cire 20. Da haka sai ka haɗa kuɗin ka ga bai kai ba kuma ka faɗi kenan.
Haka ne.
Akan me ba zan iya ba.
Kaga ilo Alhaji, tunda dai mu haƙƙin mu zai fito, mu a bamu abin da za ba mu ko mu tafi mu, amma mu haƙƙin mu tafi kawai shikenan.
Wai shin wa ma ya kamun wannan mutanen in iska banzaye suka zo ni kamar ni Alhaji, wai Alhaji Sale suna faɗa ina faɗa sai ka ce mutum da mutum. Da Allah kuɗin ku nawa ne in biya ku?
Alhaji, ka yi haƙuri, ba mu san su ba, kawai baƙi ne shiga cikin mu suka yi muka aiki da su.
To kaga wannan in ka daina kawo min irin waɗannan mutanen, musamman wannan. Irin waɗannan sai ka kaje ka kwaso ɓarayi wanda za su riƙa yi ma sata, musamman wannan zai iya tungume buhu ɗaya jefa a kwalbati, sai bayan mutane ba kowa ya zo ya ɗauka ya tafi ko isayar ko ikaiwa masu tuwo-tuwo.
Ba ɓarawo ba ne ni, Alhaji. Saboda da ina sata, wallahi ba zan zo in sha wannan bakar wahalan ba akan wani kuɗi da bai taka kara karya ba.
Ilu, Ilu, ya haƙuri, ishiru, ka yi shiru, Ilu.
A'a Rabi, ba zan yi shiru ba. Babu yadda za a yi mutum ya kira ni ɓarawo kuma ka ce in yi shiru. Akan wannan abin na rantse da Allah ina iya haƙura da kuɗin nawa a yi rigima da ni, mu yi rigima da mutum in ya so tafi in bar kuɗin.
Kai da Allah, nawa ne kuɗin ku? Na ga wannan ka zo min yau da wasu tsageru, ban san yadda suke ba, in sallame ku kusan inda kuka yi.
18,000 ba naira 30.
Ai na riga na lissafa a kai na iki. 18 ne ba naira 30. Ga kuɗinku, ga 18,000. Ku canza ka kawo min naira 30.
Eh?
Kar ka kuma zuwa da wannan wajen kayana, kar ya dafa min kaya. Daga yau ba kar ka kuma dafa min kaya. Na gaya ma fa, kar ka zo min da shi.
Za mu sake aiki da shi ba.
Eh, na ji, na ji, ba zan ƙara zuwa ba. Amma ai zan iya zuwa in sa ku aiki ko? Kuma Alhaji ka sani, shi arziki da kake gani wallahi tsuntsu ne, yakan iya tashi daga kan wancan bushe ya koma kan wannan bushe.
Wai Ilu, Ilu, wai me haka ne? Wai me yasa ba za ka shiru ba ne? Wai me haka ne?
Ba shi yayi. Tsuntsu ne amma ba zai tashi ya koma kan bishiyar ka ba, dan yana sauka a bishiyar ka mutuwa zai yi.
Shikenan Alhaji, shikenan, mu je ka ba mu kuɗin mu.
Mu je dan Allah ka ba mu.
Mu je mu lissafa, ai naka bai wuce 4,000 ne ko nawa?
Kin banza aikin wafi. A zo kawai wannan da ganinsa katon ɓarawo ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Direba, har yanzu kuna nan?
Muna nan.
Allah. Har mun kama hanya mun dawo.
Wani abu ka manta?
Kawai tausayin ka mun ji mu raba ka da wannan kaya.
Allah.
Allah, mun kama hanyar Kaduna sai na ji numfashi namu yana wani iri, kwalla zai zo mana. Mun ce mu bi mu dawo saboda asarar da kai mu gani.
Kai, wato tausayi na ya kama ka har ka kama hanya sai ka dawo.
Allah kuwa, kayan nan suna nan gaba da ba a taba komai ba.
Suna nan.
Komai ba a taba ba.
Komai yana.
To za mu sai kayan ku.
To.
A kan ₦1,000 daidai kowanne kwando.
Eh?
Allah kuwa, ₦1,000 za mu saye shi.
Na godiya.
Mun gode. Ba komai, kanka damu.
Mu je a sauke?
Allah ya saka da alkhairi yaya. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya baka ikon da zaka samu mota taka ta kanka.
Amin, na gode.
Mun gode, mun gode ƙwarai wallahi.
Shi ne ke kiran ka?
Wallahi shi ne ya mun kira ya fi 10.
Sau shida ya kira ni ban ɗauka ba.
To wane ne? Ai ya kamata ku daga wayarsa.
A'a, wani ɗan iska ne mara mutunci ɗan bigidajiya. Ya sa muka ebi dukiyarmu, muka siyo kayan gwari, muka narka kuɗi, muka ebo dukiya tun daga Kano har zuwa.
To amma duk da haka ba ku san me zai gaya muku ba. Ya kamata ku ɗaga wayarsa ku ji me zai gaya muku. Ko?
A'a, a'a. Idan ya kira bakar magana zai gaya mana. In kuma ya gaya mana bakar magana ina iya rubuta mashi ashara kuma ban son yi ashara gaban ka.
In ce ko dai ba waɗannan mutanen banzan za ka ɗauka ba.
A me faru, Alhaji?
A'a, kada a ɗauki mun mutane akan kaya, sawo mun kan kaya. Kuma ko da za ka ɗauka, ka ɗauki wannan ban da wannan.
A'a, mu ba a raba mu, ƴan uwan juna ne, zumuncin mu aka yi tun muna yara, mu ba a raba mu.
Alhaji, ba zan iya ajiye su ba saboda mota ta wace kaya naka ne, idan bai maka ba ka zo ka sa a sauke kayanka. Idan Allah ya kai mu gobe na yi lodi na ɗauke su mu tafi, sai me?
To in dai su za ka ɗauka, ka ajiye min kayana, zan turo da mota wacce za ta ɗauki kayan.
Kaga Alhaji, Alhaji.
Alhaji.
To in banda ma rayuwa, kai baka yi alheri ba, sannan baka bari an yi ba. Mutumin da akan naira, kaga tun da ya tafi nan ba zai dawo. Haka halinsa yake. Yanzu kake tunanin ya biya wani kuɗin ku sauke wannan kaya akan ₦100 ake kokuwa da shi a kasuwan.
A 30, a kan 30 mu, 30.
Kun gani ai da Idan ku ya nuna muku kenan.
30.
Idan ku ya nuna muku. To bari in gaya muku, kun ga yadda ya tafi nan, wallahi ba zai dawo ba, sai dai mu haɗu a Kano. Ba zai dawo ba.
Kai, na gode fa.
A ba komai.
Na gode.
Ba komai, kanka damu.
Amma ka ɗan ƙara wani abu dai.
A in kara wani abu, na saya 1,500 biyar. Duka na saye shi duka gaba ɗaya.
Anya tausayi na ne dawo da kai? Kai, ban yadda ba. Kaga, ka sayi kayan nan kawai mu yi, idan kayan nan kake so kawai ka sayi mai ciniki.
Allah tausayin ku ne.
A ɗan gwari.
Eh?
Ni ba yaro ba ne.
Mun sani.
Yawwa.
Mun gani yayi.
Har ka kana magana har ka kama hanya. Tausayi na ya dawo da kai.
Saboda kana buƙatar kayana. Ina. Kai. Ni ma na san barikin nan fa lokacin da muke nan tare da kai. Kana gani na ina ganin ka baka tausaya min ba. Sai yanzu ka dawo buƙatar ka tada da kai ka ce wai tausayi na isa ka dawo. Ba zan sayar maka ba.
Kana ji ko? Yanzu mun sai kayan nan gaba ɗaya 2,000.
Albarka.
Allah dukkan shi.
Albarka.
Haba. A Alhaji dala ku yi haƙuri. Dan girma Allah ku yi haƙuri ga muna. Aha Alhaji mun kusa zuwa ga muna. Kai harkan nan fa direba ta mu ce mu da kai fa. Idan ma mun na ce kayan nan kai za ka kai mun kasuwa ka sauce. Ka gane? Kuma yanzu za ka tura account ɗinka mu tura ma kuɗin ku yanzu yanzu na 2,000.
Kaga yanzu ka gane cewa yanzu ba tausayi na kake ji ba kenan.
Gaskiya ne. Kasuwa ne ta dawo da mu. Akwai inda za mu kai kayan ne mun saya.
Kaga. Ka ƙara kuɗi na sayar ma. Idan kuma baka ƙara ba zan je na sayar da abina a wani wajen.
Ha, kai in ma fa mun bakku da kayan nan ba ku san inda za ku je ku kai shi ba.
Na san kasuwar gwari mana.
An gaya muku a kasuwan bagi za a sai wannan kayan ne? Mu ni ma wani waje zan kai shi.
Kaga mai gidana ne ma ake kira na. Oga Bugaga. Saboda al'amari yana kama ba mai yiwuwa ba ne. Wannan shi ma ban dago sa ba sai na shiga cikin kasuwa tukunna.
Ai arziki na Allah ne, zafin talauci daga Allah ne, zafin nema. Gaban wanda ba naka ne ba, hakin daga raina sai ya tsone idan ka. Zafin nema baya kawo
Yawwa, kuna ji na? Idan Allah ya sa ɗayanku yana jin bacci, to zai iya tsallakawa can baya akwai gado sai ya kwanta. In ya gaji in ma ɗayan ma zai kuma kwanciya dai a wajen gadon na mutum da ne kafin Allah ya kai mu lafiya.
Rabe, kai ka fara kwanciya.
A'a, ai ni nan sai dai zuwa anjima na kashin gida, amma dai yanzu dai kam a tsoron hanyar nan muna kallon ta.
Sarki, Allah bai.
Na'am.
Gaskiya kai mutumin kirki, kana da kirki sosai ƙwarai. Kuma insha Allah idan lokaci yayi muka samu kuɗi ba za mu taɓa mantawa da kai.
Ai har mota sai mun ƙara maka irin wannan, insha Allah sai mun sai maka mun ƙara maka ita.
Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar. Ka san shi alheri baya faɗuwa ƙasa banza, baya faɗuwa ƙasa banza. Kuma duk wanda ya taimaki wani, ai Allah zai taimake sa. Allah ya sa mu dace.
Haka ne wallahi.
Ni ba buga gada nan da kira fa.
Ka kashe wayan. Maganganun da muka gaya masa ne yake so ya samu ya rama.
Gaskiya ne. Laifina ne ba tana da ban kashe iska ba.
Kashe wayan kawai.
Kawai gaba ki ma kowa ya huta. Iska mara mutunci.
Ni dai a gani na da kun ɗaga wayarsa.
Kaga da Allah bai. Yau da shi kawai.
Kai, ya haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh, ilu ba kai babu Rabi, me irin abu ne wannan? Ga labari mai kyau ya zo kuma? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Samun lambar ka. Samun lambar ka saboda komai na iya faruwa. Idan ka tashi saka lambar sai ka rubuta mutumin kirki.
Ai, da dai ka bari na sa sunana saboda ban san mutumin kirki nawa ka sa a wannan wayar taka ba.
Ina kai kaɗai ne, kai kaɗai ne mutumin kirki.
Ka daga ɗan tsinanniyan nan daga kunna wayar shekira kaman jira yake a kunna.
To.
Buga ka ne mana.
Dan Allah ka ɗaga wayarsa.
Daga tunda babban yaya yayi magana ka ɗaga, amma banda ashar kar kai zagi.
Rabu gaga.
Yawwa.
Buga ga wai me ka dame mu ne, wai menene ne?
Wai dan Allah ina kuka shiga ne? Tun jiya ina ta neman ku na kasa bacci. An ce kasuwa ta gyaru, kasuwa ta tashi jiya. Na kasa samun ku. Ka san no kwando jiya ₦8,000, yanzu kwando ya koma. Ai kasuwa ta gyaru.
Nawa?
₦8,000 aka dinga sai da kwando jiya da yamma har zuwa yau da safe. Ina ta neman ku na kasa samun ku. Hello? Hello?
Me ya faru, Rabi?
Ilu, Ilu, shikenan ba za mu yi arziki ba, Ilu.
Kana ba Me ya faru?
Ba za mu yi kuɗi ba. A Ilu, ba mu ba arziki.
Me ya faru?
Na gaya maka ba mu ba arziki, Ilu.
Zafin nema, ah, zafin nema.
Ni fa ba ƙaramin daɗi na ji ba da aka soke lefe.
Ai in dai adalci za a yi, su ma iyayen yara a soke musu kayan ɗakin.
Ga mu biyu, an ce kaf wuraren nan babu wanda ya kai ka iya haɗa shayi da za a sha a watsake.
Ƙwarai kuwa, ku samu guri ku zauna. Muna amfani da ganyen shayi ɗaya tamkar da dubu.
Wanne kenan?
Ku sha, za ku bani labari.
Ka san mai kamiya zaɗan waye daɗi gare shi wannan ba ƙarya sha shayi za a samu ƙarfi.
Na fa miƙa tallata hajar ma'ana.
A jama'a, mun ƙware wajen haɗa kayan gayu. Muna haɗa kwalabo, jirabo, tsayabo da haɗabo. A mishai, wannan ganyen shayi ɗan Maka ne ko ɗan Sudan ne?
A nan Kano ake yin sa, ingancinsa yasa ake rububinsa.
Da Allah ya za a yi mu samu mu dillancin wannan ganyen shayi?
Zan kai ku hau wajen.
In dai kuna so ku rinka samun nutsuwa da kuzari, ku rinka amfani da ganyen shayin Z&Y.
Z&Y Black Tea, farin cikin iyali.
Z&Y Black.
I told you I'm going to deliver the stuff successfully.
You know this is for 3 million US dollars.
Ya yi ƙoƙarin ya bamu $100,000 don mu bar shi ya tafi.
Ku karɓi kuɗin ku sake shi.
What?
Yes,
I'm leading this operation. You must obey my orders.
Yes, sir!
Kuɗin mene?
Cin hanci mana sa.
What?
Ya karɓi cin hanci. In fact ma ya sa an saki mai laifi.
For what?
Shi zai amsa wannan tambayar.
Ku tracing wayar Kamal duk inda yake, ku sanar da ni yanzu.
Yes, sir!
Permission to fall out, sir. Permission granted.
Akwai matsala ne.
Kana jifa yana cewa kashe shi za a yi. Shine kai kake so ka fita?
Where is he going?
He's going somewhere very dangerous.
An kama wani a can da tramadol, cocaine da kuma wasu miyagun ƙwayoyi.
An shigo da coke mai nauyin kilo 5. Ba ta ruwa kuma an bi ba, ta kasa an bi.
Don't try to be smart because I'm smarter than you. You are surrounded and there is no any lacuna left for escape. The wise among you should come out. The choice is yours.
A daina shaye-shaye, a daina sha, a daina shaye-shaye.
Salamu alaikum. Lafiya?
Lafiya.
Au, surprise birthday kika shirya min kenan. To, 'yan makaranta, ku ne da kanku da abin arziki haka? MT, ba ku shirya birthday ba.
Let's go.
Me kika gaya musu?
Sirrinka. Koma ka zauna, yanzu za su kawo maka.
A sha shayi ZNY Black Tea mai daɗi. A sha shayi ZNY da daɗi ga sauƙi ya ba ni tun farko.
Yanzu ake magana. Yanzu za mu yanka kek. Z&Y Black Tea yana sa watsakewa, annashuwa da farin ciki.
Ku kulla halaka da ganyen shayin Z&Y Black Tea.
A gidajenku da kuma ofisoshinku.
Z&Y Black Tea.
Farin cikin iyali.
Z&Y Black Tea.